Wannan shine bidiyo mafi ɗaukar hankali daga jiya zuwa yau.
Zo da Allah janyi ta zo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Yawa dama da Allah zaki iya faɗa mana cikakken sunanki?
Aisha Muhammad.
Aisha Muhammad, daga murya, daga murya.
Aisha Muhammad.
Na'am, Aisha, shin da yadda ne zan ba da wannan labarin abin da ya danganci tsakanina da ke?
Mm.
Shin tabbas kin amince in faɗa wa duniya abin da ya faru tsakanina da ke?
Tabbas na yarda.
Aisha, ki daina, ba sai kin kuka ba, kin yadda in faɗa ma duniya abin da ke faruwa tsakanina da ke da yadda. Insha Allah, to ni kuma in Allah ya zan yi bakin ƙoƙari na akan in ga na taimaka miki. Biiznillahi ta'ala wa barakatuh, zan yi bakin ƙoƙari na akan ga na taimaka miki, kin ji? Ya isa, ya isa. Ya Aisha. Zo da Allah janyi ta zo. Kawai da ke ina fitowa wani lokaci bakin titi ko kuma ina biyowa ta gurin da suke suna a titi, sai in tsaya in siya. To ina ganin ta tana karatu wani lokacin da ɗan littafi haka a hannunta. Wannan littafin da ke hannunta da Qur'ani ne, tana yin karatu, sai take tana bayyanawa haka, kuma gurin akwai hayaniya. Sai wata rana sai na ce mata, kanwata, Allah subhanahu wata'ala ya hana karanta Alqur'ani a bayyane haka a cikin mutane. Haka kina buƙatar samun guri na tsatse domin samun cikakken inganci cikin karatun Qur'anin ki. Na bata cikakkiyar hujja ta akan hakan, ta ce min to shikenan, ta gode. Lokaci bayan lokaci dai in na zo nakan biyo ta gurin. Wani lokacin wallahi azum ko bana buƙatar sana'a su zan siya, saboda yanayin da nake ganin su dai kawai ni na san me nake gani. Mahaifiyarta tana matuƙar girmama ni, sannan ita ma tana girmama ni yarinya, har takan ce ma yaya na, yaya na haka. To na yi kwana 2 ban zo gurin ba, na yi kwana 2 ban zo ta gurin da suke ba. Sai bayan kusan ina ga na kai kusan tsawon satuttuka ban biyo ba, sai da na biyo sai na same ta a gurin ita kadai. Na zo muka gaisa, na ce mata ya gida, ta ce min lafiya kalau. Na ce ya ke kadai? Ta ce min eh wallahi ita kadai ce yau. Na ce to ina Qur'anin? Ta ce min ai yau ba karatu saboda ita kadai ce a gurin, da haka ba ta da damar da za ta ce ta tsaya ta yi karatu. Kawai sai ta tambaye ta, na ce mata to shikenan, yanzu yaushe za ta tafi makaranta, tun da yau ana makaranta? Ta ce min ba lallai ta je makarantar nan ba yau. Kamar dai akwai wani abu da take ɓoye mun. Ni kuma Allah sani ban fiye so in ji dole sai na ji kwakwafin abin da ke damuwa yake faruwa cikin rayuwar mutum ba. To haka dai lokacin na sayi kosan nan na ga abubuwan sun koma yan kaɗan, abubuwan sana'a sun koma yan kaɗan, ba dai kamar yadda na saba gani ba. Sai na siya a lokacin na kusan 3,000 na siya, babu abin da zan yi da shi, saboda kawai dai kar in bata kuɗi haka kawai na siya. Na ce bari gashi nan in siya sana'a ta in bata. Na siya na kusan 3,000, sai zuwa ma dai na raba wa almajiran shi. Bayan na tafi na ƙara dawowa ta hanyar, sai na ganta a tsaye ta kwashe kayan kosan ma gabaki ɗaya. Sai na ce mata kanwata, me kike a nan bayan kin kwashe sana'a, ba za ki tafi gida ba? Sai ta ce min eh, ni take jira. Sai na ce ni kike jira kuma? Ta ce min eh. Na ce to saboda me tun da na zo baki gaya min za mu yi magana ba, sai da na tafi za ki ce min ni kike jira? Sai ta ce min kawai dai dama ta san zan dawo ta nan, shi yasa ta tsaya. Na ce mata to shikenan, me ya faru? Ta ce min da Allah yi mata kwatancen gurin da nake, za ta zo ta same ni, za mu yi magana. Sai na gaya mata gurin da nake gaskiya zuwan sa a gurin ta ba zai yi ba, saboda guri ne wanda maza ne a gurin, gidan da nake maza ne a gurin, kaza kaza dai. Ta ce min a'a, babu damuwa, duk da haka za ta zo. To da kwatanta mata, na bata lambar wayata. Ta ce min dan Allah in lokaci kaza ya ta faɗa min lokacin za ta zo, za ta kira ta zo. Na ce mata to shikenan. Sai ba kafin lokacin ta kira na waya, ta ce min ga ta nan za ta zo. Na ce to ba matsala. Ta kira ni, ni kuma dama zan tafi wani guri, sai na ɗan yi adjustin abin, sai na ce bari in bari sai zuwa bayan ta zo na ji me yake faruwa. Da dama ni na sa a raina cewa me wani abu take buƙata. To a matsayina na take ganin maybe muna gaisawa shi ne take so ta tambaye ni wannan abu. To sai ta zo muka tsaya, sai shiru tana kuka. Na ce mata menene abin kuka kuma? Ta ce min a'a, babu komi, kawai dai tana jin babu daɗi ne. Na ce mata shikenan. Ta faɗa min menene abin da yake faruwa. Sai ta roƙe ni wani abu. Cewa wai ni da Allah in yi amfani da ita in ba ta kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin sai ya bani mamaki, ban nuna mata kyama abin ba sosai. Sai na ƙara maimaita tambayar ta cewa yi amfani da ke kuma ba ta ce mata subhanallahi, me yasa dole sai yi amfani da ke zan ba ki kuɗi? Na yi mata nasiha, na ce mata in tana da buƙata ba dole sai ta fito ta wannan hanyar ba, ta faɗa min zan yi mata, ita kanwata ce, tana da addini, ko makarantar take zuwa ba a faɗa mata zunubin yin aikata irin haka ne. Ta ce ma ba haka ba ne. Sai na ce mata to me yasa dole sai ta tamsi? Ta ce min haka. Ta ce min ta je gurin wani ta roƙe shi ne, ta ce dan Allah ya taimaka mata, ya ce mata dole sai ya kwanta da ita ne sannan zai taimaka mata.
Ya ce wai dole sai ya kwanta da ita ne sannan zai taimaka mata. Shi yasa kuma a lokacin da ya ce sai ya kwanta da ita ta ki yadda, sai bai taimaka mata ba, kuma bai taimaka mata ba kuma ta shiga matsala. To shi yasa ni ma ta ce mun ta ga yanzu abin da yake faruwa kenan, dole kowane namiji kafin ya taimaka miki sai ya yi amfani da ki ya samu dama. Ya ce to ni ba haka nake ba, yanzu me take buƙata? Ta ce mun dan Allah da Annabi 30,000 take so. Na ce mata me zaki da 30,000? Ta ce wallahi tana da uzurin da ba za ta iya gaya mun me za ta yi su, amma dan Allah da Annabi in bata. Ya ce mata to shikenan ba matsala. Wallahi al'azim a lokacin naira 70,000 ne a cikin banki na gabaki ɗaya duka. Na je na cire naira 50,000 na bata, kuma na yi mata warning sosai cewa kar ta ƙara gwada magana cewa wani ya amfani da ita ko wani abu. Ta ce insha Allah ba za ta ƙara ba, na bata ta tafi. To wallahi na manta da wannan abu. Bayan kwana biyu ina ga na biyo ta gurin ɓangaren inda take ne sai na ga ai ban ganta ba. A'a, ganin da ne ban ganta ba sai na ce to bari in dan duk bincika in gani. Sai na tambaye na ce da Allah ina yarinyar nan za a ganta take? Yace ai ta daina fitowa kwana biyu. Sai na ce da Allah ta ina ne gidansu? Sai ya ja ni ya kai ni. To na zo ta layin gidan nasu ina muna tafiya kafin mu karasa tana gani na sai ta juya. Ta yi sauri ta juya tana ta sauri sauri. Ni kuma sai na bi ta. Ina binta ina ce mata tsaya tsaya kanwata tana gudu. Ina ce mata tsaya. Da ƙyar na samu sai na haɗa da gudu na cin mata. Shi na riƙe ta nake ce mata me abun guduwa, wani ya ce miki zan miki wani abu ne? Ta ce a'a. To menene dalilin da ya sa kika gani kika gudu? Ta ce min ai tana jin kunya ta ne. Na ba ta kuɗi na ce ta yi jari, to kuma yanzu bata san me za ta ce min ba tunda na ga ba ta kasuwa. Na ce mata ba haka ya kamata ki ba, ya tsayawa za ki yi min bayani. Take ce min gaskiya babu wani bayani da za ta iya min ita yanzu. Ta nuna min excuse ɗinta, na ce to shikenan yanzu ina wancan kuɗin ya ƙare? Ta ce min kiran wani aboki na ce mata ta jira ni, na kira shi na je gunsa na ce ara mun naira 50,000. Wallahi al'azim a lokacin ya ƙara ara mun naira 50,000, ba ni da su a lokacin. Na ɗauka na bata, ta ce min wallahi ba za ta amsa ba. Na yi da ta ce min ba za ta amsa ba. Sai na ce a'a, ya za a yi kike cikin buƙatar abu kuma ba ki ce ba za ki karɓa ba? Ta ce ko da na bata ba za ta iya yin jari ba. Na ce mata saboda ta ce min ta Allah in babu damuwa mu ƙarasa gidansu. Na ce ni ba zan je gidansu. Ta ce min ta Allah mu je. Ta ja ni da ƙyar muka je gidan, muka je ƙofar gidan, ta ce in shiga. Na ce mata wallahi ba zan shiga ba saboda ba zai yiwu in shiga cikin gida ba tare da na samu izinin mai gidan ba. Ta ce min ba matsala in shigo. Sai na shiga cikin gidan. Bayan na shiga cikin gidan sai na samu wani dattijon mutum a kwance, ga keken guragu a gefen sa, gashi kwance ya rame ya rame ya rame, yana cikin yanayin da ko da baka da imani in ka gansa zaka tausaya masa. Ya rame sosai sosai kamar babu komai a jikinsa ba. Na tsuguna muka gaisa da shi, na ce masa ya gida? Ya ce min lafiya kalau alhamdulillah. Na ce masa ta baka labari akai na? Sai ya ce min eh, ta ba shi labari akai na cewa na ba ta kuɗi kaza kaza kaza. Kuma lokacin shi ma yana dan jin bashi da lafiya ne, aka je aka ɗan masa magani, ta dan nemo masa magani ta menene, kuma aka ɗan yi wa yara wani abu. Sai na ce ina yara? Sai aka je aka kira mu wasu yara, yara uku, dukkanin su matasa ne, yara uku. Na ce waɗannan yaran yaran waye? Aka je na ce to ke ina mamaku? Sai tana kuka ta gaya mun, suna da girgin gaya mun da ta da mahaifin nasa cewa ai ta rasu satin da wuce. Na ce me yasa baki gaya min ta rasu ba? Ta ce kawai ba ta so ta gaya min ne saboda tana ganin idan ta gaya min ba zan ba ta jari ba saboda mamar ta ba ta nan. Na ce ta rasu? Ce ita ce take zuwa ta nemo musu yadda za su ci abinci, amma kuma ta rasu. Na ce to yanzu menene abin da ya kamata mu yi? Baban da ta ce wallahi ko ban yi komai ba ma Allah ya saka min da alkhairi a haka. Na ga wannan kuɗin ba zai isa ba, na je na dan nemi taimako dai a gurin waɗanda muke tare, na haɗa kuɗi naira 100,000 da wani abu. Muka je aka siyo kayan abinci aka menene aka menene, na je gidan nasu na kai. To bayan na kai wannan abubuwan da kwana biyu ina dan kiranta ina tambayan ta, aka dan ɗauki tsawon lokaci. To na ƙara haɗuwa da ita gurin da bai kamata ba. Gurin da bai kamata da na haɗu da ita ba, sai na tambaye ta, na riƙe ta, ne mata faɗa. Na ce me ya kawo kinan da kuɗi a hannunta, naira 3,000 riƙe a hannunta haka. Na ce me ya kawo kinan? Ta faɗa min gaskiya, ta ce wani ya yi amfani da ita ne ya bata kuɗi. Na ce me yasa baki kira da kika gaya min ba? Ta ce min baban nan nata yana cikin yanayi ko kallo ba zai yi ba. Kanin ta gabaki ɗaya yan malaria nan da ake da cikin sati ya zo, abincin da aka siyo ya je kushin karewa. Ta haka ba ta san ya za ta yi ba. To a dai wannan yanayin da muke ciki ne na ce ni yanzu ba inda ƙarfin da zan ɗauki responsibilities ɗinsu ni kaɗai na. Na ce bari in fito in tunatar da jama'ar duniya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa fa akun min as-salihin. Akwai lokacin da zai zo da Ubangiji zai tambaye ka menene abin da kai da dukiyar da ya baka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairul lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamati. Wannan arzikin da Allah ya baka kamar mutane a cikin tashin hankali, Allah zai rataya maka shi ranar alkiyama. Don Allah jama'a, me zai hana mu shiga cikin masifa? A gurguje, na yi alƙawarin zan fito in faɗa wa mutane me yake faruwa. Ina tunani, ina da yaƙini insha Allah za a taimaka. Idan suka taimaka, zan je in same su in taimaka musu. Idan kuma har ban samu haka ba, na farko zan sayar da wayata. Zan sayar da wayata. Takalmina daga cikin waɗanda za su sayar zan siyar, wallahi al'azim zan sayar da kayana na sa waɗanda za su sayar dan haɗa kuɗi kuma in ƙara taimaka musu idan har ban samu taimakawa waɗannan yaran ba. Don haka dan Allah, dan annabi, a karo na farko kuma na ƙarshe ina roƙon don Allah, don annabi, ko dan rashin ɗorewar duniyar nan, a taimaka. Dan Allah ku taimaka. Duk wanda ke jin zai iya taimakawa, da Allah sai ya min DM ko kuma a duba lamba ta a cikin profile tana nan.
Lallai bidiyon akwai abin tausayi, sannan kuma akwai darasi a ciki. Sai dai kuskuren da ya faru a ciki mutane suke ta cece kuce a kai. Sai dai wannan abin da ya faru na tsakanin su su biyu shi ja mutane suke ta cece kuce a kai, amma wasu suna barin shi a babin larura, wasu kuma suna ganin cewa a duk da haka bai kamata ya yadda haka ta faru ba. Kuma tabbas akwai yara mata waɗanda suke iya ba da kansu a ba su abin da za su ci a arewacin Najeriya, ba ma iya arewacin Najeriya ba, saboda talaucin da ake fama da shi. Duk da ita ɓangaren ta ga a yacce abin ya zo. Ubangiji Allah ya yi mana wannan talaucin, Ubangiji Allah ya shige mana gaba, Allah ya tsare mana zuriyarmu gaba da baya.